Lokacin da bil'adama ya mutu, to shi kenan ya shiga cikin wata rayuwa ta barzakh. Wannan rayuwar ta barzakh wata rayuwa ce ta ruhi kawai, ba rayuwar jiki ba ce. A duniya ɗan adam yana rayuwa da ruhinsa da jikinsa. Idan ya mutu sai ya rayuwa ta ruhi, shi kuma jikin sai ya lalace. Idan kuma ɗan adam aka tashe shi, sai a dawo masa da ransa da kuma jikinsa gabaki ɗaya, sai ya yi rayuwa irin wacce yake yi a duniya. To a irin wannan rayuwar ne ake tashin kiyama, a irin wannan rayuwar ne ake shiga aljanna, a irin wannan rayuwar ne ake shiga wuta. Shi yasa idan ka ga mutum ya shiga aljanna, ba wai zai gan shi kamar a mafarki ba ne, a'a, kai ɗin ne. Kuma yadda kake ji yanzu haka za ka rinka ji, ba wani bambanci ba ne. Domin wannan rayuwar da kake yi ita ɗin dai za a tashe ka irinta. Kenan ba rayuwa ba ce ta ruhi. Kana da jiki, kana da ruhi, kana kallo, kana ji, kana tafiya kamar inda kowa ke tafiya, ba fike za ka yi ka tashi ba. To a wannan rayuwar ɗan adam zai shiga wuta, Allah ya sauke. A wannan rayuwar ɗan adam zai shiga aljanna, Allah Ubangiji ya tabbatar da haka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗa mana irin sakamakon da waɗannan mutanen da suka yi wa Allah butulci, suka ɓata, suka toshe gaba da tafarkin gaskiya, suka zaɓa hanya mara kaiwa gaci akan hanya mai kaiwa gaci, suka zaɓi hanya ta shaidan akan hanya ta shari'a. Allah ce lahum azabun fil hayatid duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kun ga waɗannan mutanen suna da wata irin azaba a wannan rayuwar duniya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To kenan ɗan adam da ya saba Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ɗanɗani azaba ta duniya. Kowane ɗan adam, duk da ɗan adam kada ya ruɗe, azabar duniya kuma ta kasu kashi-kashi. Akwai azabar duniya ta imtihani, ta jarabawa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala na yi wa kowa. Akwai kuma azabar duniya ta a ɗaukaka darajarka, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗaura maka wasu irin fitintunu a duniya da kuma jarabawa domin darajarka a matsayinka na ɗan adam ta ɗaukaka. Akwai kuma azabar duniya wanda ake wa ɗan adam saboda ɗan adam ya kauce. Wannan abin da yake samun kafirin mutum, to shi kuma Allah Ubangiji zai azabtar da shi da irin azaba ta duniya. To ɗan adam ya rage kansa ya kalla ya ga wace irin azaba Allah Ubangiji yake masa, domin abu ne iri ɗaya amma yana iya zama jarabawa ga wani, yana iya zama tsantsagwaron azaba ga wani, yana iya zama kuma Allah Tabaraka wa ta'ala na maka ne domin a ɗaga darajarka. Domin kowane bil'adama na da darajar da zai kai a duniya, sai Allah Ubangiji ya ɗora masa wasu irin fitintunu domin ya yi haƙuri ya kai ga wannan darajar. To shi yasa kuke kallon ɗan adam duk yadda yake a duniya baya rasa wayyo Allah a rayuwarsa. To wannan wayyo Allah tana iya zama dan darajar ka ta ɗaukaka ne. To ita ma ba a kiranta ba azaba ba, azaba ce. To kuma akwai wata azabar ita kuma wanda kuma ta mujiradin jarabawa ce, wanda Allah Ubangiji yake wa ɗan adam a duniya kawai. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsi min al-amwali wal anfusi was samarat. Allah ce wa bashirin mai sabirin. Allah ce zan jarrabe ku da tsoro, domin tsoro ma azabar Allah ce. Shine ɗan adam ya ji shi tsoro. Duk abin da Allah ya ce zai kauda maka shi, to kuma samuwarsa bala'i ne gare ka. Duk da tsoron ya kasu kashi biyu. Akwai tsoro na al'ada, yana taimakawa ɗan adam ya rayu. Akwai tsoro wanda shi na al'ada ne amma ya wuce kima, to shi kuma yakan sa ɗan adam ya shiga cikin wani halin kakani kai. Tsoro na al'ada da yake taimaka ɗan adam na rayuwa shine ɗan adam yakan kalli wani abu wanda yake kallon wani abu zai iya faruwa ta hanyar wannan abin, sai ɗan adam ya tsorata. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da aka ce za a kashe shi, innal mala'a ya atamiru bika liyaqtuluka, aka ce an ba da doka da kuma sanarwa a garin Misira cewar a kashe ka. Kaga dai ƙarshe aka ce fakharaja minha khaifan yataraqqab. Annabi Musa fita ya daga cikin tana jin tsoro. Wannan tsoro tsoro ce ta al'ada. Duk da Annabi Musa mutum ne jarumi, lokacin da ya ga mucijiya aka ce ya fita, fa aujasa fi nafsihi mai khifatan, sai da ya ji wani tsoro a zuciyarsa. Wannan tsoro ce ta al'ada, idan gaba ɗaya ɗan adam ya rasa ta ba a iya rayuwa. Shi yasa tsoro ne yasa in zaka tsallaka titi kake duba gaba, Duba hagu kuma ka duba mai dama, saboda kana da tsoron kada wani abu ya zo ya afka a kanka. To wannan tsoro ce ta me? Ta al'ada. Ɗan adam yana buƙatar ta. Idan ɗan adam ya rasa ta gaba ɗaya, akwai matsala. Shi yasa aka sami yaro kwata-kwata bai da tsoro, to yana da wahala ya kai gaci, saboda zai je ya ɗauki kansa ya je ya jefa cikin halaka gaba ɗaya. Tsoro kan taimaka mana, yakan sa mu gujewa abin da zai mana illa. Kannan kuma akwai tsoro wanda shi kuma ɗan adam yana roƙon Allah ya yi masa, kamar wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke faɗa game da Qurayshawa, ya ce li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf, ya ce falyabudu rabb hadhal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ce Qurayshawa saboda sabon da suka yi na tafiya na kasuwanci cikin hunturu da bazara, cutu su bauta wa ubangijin wannan ɗakin wanda ya ciyar da su daga yunwa ya kuma amintar da su daga mai tsoro. To kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara faɗa mana akwai kuma shi ma irin tsoro. Allah a cikin Ƙur'ani ya mana bayani akan wasu mutane waɗanda Allah ke ɗauke musu shi ma wannan tsoron na bala'i. Su ne al'ummar da suke bautawa Allah la yushriku na bihi shay'a, ba sa shirka da shi da ɗai. Wace irin al'umma ne? Su ne Allah ke cewa ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, la yakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qabli, zai mamaye su a doron ƙasa kamar yadda ya mamaye waɗanda suka zo kafin su. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tabbatar musu da addinin da suke ciki, wala yubaddilanna lahum min ba'di khawfihim amna. Tsoron da suke ji, Allah ce zai canza sai ya koma aminci. To wannan tsoro, irin wannan tsoro ne na fitina da bala'i. To shi kuma tsoro ne na azaba. In aka jarrabe ka da shi, to kamar kana cikin azaba ne, kuma kana roƙon Allah Ubangiji ya ɗauke maka shi. Amma wannan tsoro na al'ada baka roƙon Allah ya ɗauke maka shi, domin aka ɗauke maka shi zai wahala ka kai gaci. Kana da tsoro ne shi yasa hannunka ba zai kai ga wuta ba, domin ka san in ya faɗa ga wuta zai ƙone, sai ka maza ka cire shi. Wannan tsoro ce ta al'ada. To Allah ce wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi, to zan jarrabe ku da wani abu na tsoro. Wannan tsoron ba irin wancan na al'ada ba ne, tsoro ne na tashin hankali wanda ɗan adam zai iya gani, shi kuma azaba ce. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana albarka a rayuwar mu. Tsoro ne na azaba, kamar yadda zaka zo ka samu al'umma tana cikin wani yanayi na tsoro, tunanin wane zai iya zuwa ya halaka mu, wane zai iya zuwa ya tada garin mu, wane zai iya zuwa ya cinye mu gabaki ɗaya, wa'ancan dabbobi sun zama mana bala'i da kakanika yi, babu yadda za mu yi da su, mun yi iya ƙoƙarin mu, abin ya fi ƙarfin mu. To irin waɗannan sai mu ce suna cikin wani irin tsoro. Wannan tsoron shi ma azaba ce. To shi ma Allah Ubangiji na kawo wannan azabar, amma a matsayin imtihani, jarabawa. Shi kuma ana jaraba wanda yake mumini ne. Shi kuma muminin abin da ake buƙata a gurinsa shine ya haƙuri kawai. Sai ake cewa labaluna kun bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, akwai kuma yunwa. Ita ma yunwa da kuke kallo, ita ma jaraba ce, ita ma azaba ce. Shi yasa idan Allah Ubangiji ya jarabe ka da yunwa, malam malam, kana cikin azaba. To ita azabar tana iya zama azaba kirikiri wanda ake azabtar da mutum domin ya laifi. Kenan za ka iya shiga cikin ƙangi na yunwa, wallahi laifi kaiwa Allah ake maka azaba. Shine zahar al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat min aidin nas linuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Kenan yana daga cikin irin fitina da bala'i da Allah yake cewa suna bayyana a doron ƙasa domin a jarraba ɗan adam. Shi yasa wani lokacin ka ji ka cikin bala'in yunwa, ba yunwa na zaɓi ba, yunwa na bayan da za ka yi. Ai yanzu muna cikin yunwa, amma yunwa ce ta zaɓi, ta ibada. Shi idan ka same ta kana samun lada. Akwai kuma wata yunwa wacce take ita kuma ta tashin hankali ne, ta azaba ce. To shi kuma Allah yana iya jarrabar ka dan kayi wa Allah laifi da yunwa. To abin da ake buƙata ka ce Allah ya yafe maka. Na biyu, Allah Tabaraka wa Ta'ala na iya jarrabar ka da yunwa saboda a jarrabe ka ko ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙurin, to kana daga cikin waɗanda suka ci wannan jarrabawa. Akwai naƙasi minal amwali, talauci da kake ta kallo. Shi kanshi talauci yana iya zama kashi-kashi, shi ma azabar Allah ce a doron ƙasa, azaba ce. Shi yasa mutum ya ga bai da ko sisi, malam, azaba ce. Amma kuma tana iya zama azabar jarabawa, tana kuma iya zama azaba na jaza'i.
Sakamako ne na wani aiki da ka aikata mummuna, sai Allah Ubangiji ya jarrabe ka da baka da shi din. Ina fata an fahimta. To shi ma na iya zama wannan. Shi yasa daga lokacin da ɗan adam ya shiga cikin matsala, ya fara tambayar sa menene dalili, domin Allah ke ce babu wata musiba da ta samu ɗan adam a duniya ko a ina ne a jikinsa. Allah tabaraka wa ce fa bima kasabat aydikum, abinda hannayenku suka aikata ne. Kenan akwai abinda ɗan adam yayi ya same shi, wallahi saboda abin da ya aikata ne. Da haka wani lokacin kayi tuntuɓe, laifi kai wa Allah, sai ka koma ka gaya kanka gaskiya, menene ya faru na tuntuɓe? Zai iya yiwuwa kuma wannan tuntuɓen jaraba ka Allah yake so yayi, ya jarrabe ka da wani abu domin a ga haƙuranka, ko kuma a jarrabe ka da wani abu domin ka tuna kayi wa Allah laifi ka tuba. Ina fata an fahimta. To shi yasa annabawan Allah tabaraka wa ta'ala, kamar inda ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah ke cewa ashaddun nasa bala'in, yace al'anbiya thumma al-amsal fal amsal. Dukkanin annabawan Allah sun fi kowa tsananin samun waɗannan jarabawa da haka su annabawa suna samun matsaloli sosai a rayuwarsu. Za ka yi mamaki, hatta rashin lafiyar annabi ta fi tamu ciwo. Ba yanda kake jin ciwo na zazzaɓi ba haka annabi yake ji ba. Yanda kake jin ciwon zazzaɓi na annabi ya ninka naka. Ina fata an fahimta. Shi yasa wani sahabi da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ciwo, ya kalli manzon Allah ya tausaya sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullah, innaka tu'aku wa akan shadida. Ya Rasulullah, kana yin zazzaɓi, zazzaɓi mai tsanani ya Rasulullah. Sai ya ce i aini ana sanya min zazzaɓi na mutum biyu ne, domin yana daga cikin annabawa. Su kuma annabawa a shaddun nasu bala'an, wajen fitintunu ne na jiki, to sun fi kowa samunsa, amma kuma sai su yi haƙuri. Muna da labari ka annabi Ayuba alaihi salatu wassalam, yadda sai da ya rasa komai nashi, ya rasa iyalinsa, ya rasa dukiyarsa, kuma ya rasa lafiyarsa. Ya yi haƙuri ya jure, kuma bai sa ya bar wannan annabtakan ba. To shi mana daga ciki. Akwai kuma damuwa, wallahi ita ma tana daga ciki. Wannan alhuzun ɗin, ka ji baƙin ciki, ka ji alhammu, damuwa, domin ɗan adam yana roƙon Allah ya yaye masa wannan hammu ɗin. Shi yasa manzala ke cewa wanda ya lizumci istighfari, Allah tabaraka wa ta'ala duk inda ya shiga cikin diki za a sanya masa makaraja, in ya shiga cikin ham za a sanya masa faraja. Shine ya shiga cikin damuwa Allah zai yaye masa. Ashe damuwa ita ma azaba ce. Shi yasa daga lokacin da ka ji kana cikin wata irin damuwa, to wallahi ko kayi wa Allah laifi ko kuma Allah ne yake jarraba ka. Amma abin da ya fi alheri gare ka, kai ka gaya kanka gaskiya, ka ce kawai na wa Allah laifi ne. Domin daga lokacin da kake ganin ba kai wa Allah laifi ba, to kuma baka komawa baya ka dubi zunubanka, domin duk ƙanƙantar zunubi yana iya ja maka azabar Allah tabaraka wa ta'ala. Kan nan idan aka gaggauta ɗan adam azaba a duniya, to ya samu sauƙi, domin azabar lahira ta fi zama bala'i. Amma ɗan adam yana iya cin biyun gaba ɗaya, ya ci azabar duniya kuma ya ci azabar mai lahira. Domin azabar duniya in aka yi wa ɗan adam, la'allahum yarji'una, so ake ɗan adam ya fahimci yayi kuskure, sai ya dawo ya gyara abin da ya yi, sai ya ce Allah tabaraka wa ta'ala na tuba. Akwai kalak damuwa, mutum ya shiga cikin halin ya kasa gane ma kansa, wallahi shi ma kansa. Akwai almardu, cuta da rashin lafiya, baka da lafiya, ita kanta azabar Allah tabaraka wa ta'ala ce. Shi yasa wani lokacin zaka ga kayan rashin lafiya, wallahi ka gaya kanka gaskiya, menene ba kai daidai ba. Yawanci ba ma gaya kanmu. Ya abin da ya fi damun mu shine likita zai je ya auna ka, sai ce kana da malaria ko kana da typhoid ko plus plus ce ko ma minus ce, Allah kaɗai ne sai da suka faɗa maka. Duk yadda suka maka bayani, iya tunaninka kenan. To wannan ɓangaren duniya ne, ba haramun ba ne ka fahimci menene ainihin cutar da take damun ka. To kuma sai ka koma zuwa ga Ubangiji. Akwai laifin da kai wa Allah, akwai wani laifi kai da kai wa Ubangiji. Idan ka gama sacin ɗin kanka tsaf, baka ga laifin da kai wa Allah ko ɗaya ba, to shi kenan sai ka ce to Allah ne yake jarraba ka, ko kana daga cikin wanda Allah yake so ya ɗaukaka, sai ya sanya maka wasu irin al'amara domin ka koma zuwa gare shi. To wannan azaba ce. Da haka in mutum ya kalli azabar duniya tana da ɗumbin yawa, kuma babu wani ɗan adam da ya tsira. Mutumin kirki bai tsira ba, mutumin banza bai tsira ba, annabawan Allah ba su tsira ba, Ta samun jarabawa. Haka kuma mutanen banza ma ba tsira ba. Mutanen kirki da suke kusa da Allah ba su tsira ba, mutanen banza da suka yi wa Allah nisa su ma ba su tsira ba. Sai dai ya danganta ga menene ya ja maka wannan ibtila'in da ya afka a kanka, menene ya ja maka wannan imtihani wanda ya afka a kanka. Shine a matsayinka na mutum kai za ka zauna ka gaya a kanka gaskiya wani aikin da kai fa bima kasabat aydikum. Kuma kun san me Allah ya ce? Wa ya'fu an kasir. Da yawa Allah na yafewa. Domin me? Law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahariha min dabba. Allah ce da Allah zai kama mutane da laifin da suka aikata, da doron ƙasa babu wanda za a bari. Kenan duk ɗan adam ɗin duniya sai ya tafi. Kaga daga nan kenan ya ishe ka misali ka gane ashe akwai laifin da kai wa Allah, ko ka sani ko baka sani ba, da ya cancanci Allah Ubangiji maka azaba a duniya. Duk ɗan adam shi yasa daga lokacin da an kayi laifi kaga wani abu ya afka a kanka, malam, ka ce wani abu ne. Ibrahim ibn Adham yake cewa wallahi idan na aikata zunubi ina iya gano gurbin zunubin a ɗabi'ar matata, ina iya gano gurbin zunubin a halin doki na da nake hawa. Wani lokacin da kake ta kallo, ka je kawai matar ka ta ɓata maka rai, ba matar kaɗai za ka kalla ba, sai kuma ka kalli wani abu daban, cewar shin akwai wani laifi da wa Allah Tabaraka wa ta'ala? Domin wallahi idan kai wa Allah laifi kuma Allah na ƙaunar ka, sai ka ga kuma an jarrabe ka da me? Wasu abubuwa. Akwai kuma azaba ta duniya wanda ita kuma tana samun ɗan adam kawai don ta rinka kankare masa zunubansa ne. Shi kuma ka tara zunubi kuma ka tara aikin alheri, sai ka rinka fuskantar fitintunu yau ɗaya, gobe biyu, haka haka, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankare maka zunubanka. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, ya ce babu wata musiba da za ta samu ɗan adam, kowane irin musiba ce, ya ce hatta shauka yushakuha, wallahi har kaya da ɗan adam zai ga ya taka ta ko kai tuntuɓe ko abin da ya kama da haka, face ta zama dalili na kankanin zunubin ɗan adam. Ashe kenan duk wani abin da ya same ka yana iya zama sanadiyya na kankaran ne zunubinka. Shi yasa shi musulmi babu wanda ya fi shi fahimta da kuma more duniya gaskiya. Shi yasa manzon Allah sai muke cewa ajaban li amril mu'min, ya ce kai abin al'ajabi ne al'amarin mumuni, kullu amruhu lahu khair, duk al'amarin mumuni alheri ne gare shi. In asabatu sarra'a shakara fa kana khairallah, wa in asabatu darra sabara fa kana khairan lahu. Yace shi mumuni al'amarinsa akwai al'ajabi a ciki. Dukkanin al'amarin mumuni ya ce alheri ne a cikinsa. In asabatu sarra, idan abin alheri ya same shi, abin farin ciki ya samu mumuni, to shakara, godiya yake yi, sai ya gode wa Allah akan wannan abin alherin da ya same shi. Ita kuma alheri na san kowa ya santa, duk abin da ɗan adam yake da kwaɗayin ya samu bi itibari shi ai ya san alheri. Domin kana buƙatar mulki Allah ya baka, kana buƙatar kuɗi Allah ya baka, kana buƙatar ɗa Allah ya baka, kana buƙatar mata Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, kana buƙatar gida Allah ya baka, kana buƙatar mota Allah ya baka, kana da buƙata na wasu abubuwa a rayuwarka Allah ya baka, kana son Allah ya kauda maka wata fitina Allah Ubangiji ya kauta maka. Duk waɗannan abubuwan menene? Ayyukan alheri ne. Da haka sai ka tuna abin da aka gaya Annabi Dawud da shi da 'yan uwansa, i'malu ala Dawud shukura. Da haka abin da ake buƙata a gurinka shine ka gode. Mumuni idan aka jarrabe shi da irin waɗannan abubuwan na alheri, wallahi godiya yake. Mutum zai ce menene godiya? Godiya shine kada ka yi amfani da ni'imar da Allah ya ma wajen saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya baka kuɗi, ka gane akwai waɗanda sun fi ka nema Allah bai ba su ba, sai ka yi amfani da wannan kuɗin da Allah ya baka, kai kuma ka yi abin da Allah Ubangiji ya umarce ka, ka ci, ka sha, ka kuma taimaka waɗanda suka cancanta a taimaka musu. Ka zan mutumin kirki, kada ka yi amfani da kuɗin wajen zina ko wajen shan ƙwaya ko wajen caca ko wajen zaluntar mutane da kuma cutarsu. Ka yi amfani da dukiyarka wajen taimakawa al'umma, wajen zama mutumin kirki, wajen ɗaukewa al'umma fitintunu, ba wajen zama al'umma bala'i ba. Kada al'umma suna kallon ka a matsayin kai mugun mutum ne, al'umma su kalle ka a matsayin in suna da tashin hankali gurinka za su rugo su taho, ba don ka fi su ƙarfin jiki ba, saboda Allah ya dan fifita ka akan wata ni'ima wanda su ma suna neman ta amma Allah bai ba su ba, sai Allah ya zaɓe ka kai ya baka. Liyabluwakum fi ma ataku.
Domin Allah ya jarrabe ku akan abin da ya ɗauka ya baku ɗin. Wannan kenan. Wani asabatu darra, idan kuma wani abun cutarwa ya samu mumuni, sabara, wala haƙuri yake yi. Wannan haƙurin shi ya jure, wallahi ba za ka ji shi yana ƙorafi ba. Shi yasa mutum da ya zama cikakken mumuni ba ka jin yana ƙorafi. Babban matsalar mu, mun saki addinin mu, mun bari wata al'umma ita take gaya mana ya za mu rayuwar mu. Mu musulmi ne, tashin hankali da fitintunu ba ya samu ƙorafi, yunwa da bala'i ba ya samu ƙorafi. Kowane irin al'amari mu muna tuna muna da Ubangiji wanda yake yaye matsaloli. Shi yasa idan mumuni ya shiga cikin tashin hankali, wallahi haƙuri yake, sai ka ga ya jure kamar yadda annabawan Allah suka jure, sai ya jure kamar yadda sahabban manzan Allah sama suka jure, sai ya jure ya yi haƙuri, baya yin gunaguni, baya kawo shakwa, yana ta mita da ƙoƙari irin wa'annan, wallahi zaka samu baya yi. Amma shi abin da ya da shi, yana da Allah, wanda shi kuma Allah nan babu wanda zai iya yaye wannan matsala in ba Allah ba. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa idan wani abu ya same ka na bala'i, fala kashifa lahu illa hu, ba wanda zai yaye sai shi. Shi yasa Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam da ya ga bala'i da fitintunu sun dame shi, ya ce inna ma ashku me basi wa huzni ila Allah, ya ce da damuwa ta na kunci da damuwa ta tawani, ya Allah tabaraka wa ta'ala, na kai ƙara zuwa gare ka ne. Ba gurin mutane ya kai ba, ba ihu ya rinka yi ba, amma ƙarshe mai Allah yi, Allah sai da ya yaye masa, sai da Allah ya share masa hawayensa. Hatta makantar da ta same shi, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa. Ɗan da ya rasa, sai da ya wayi gari ya tsinci ɗan ya zama minista na garin da ake ji da shi a duniya a wannan lokacin. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala shine Allah. Kada kuma ta da magana Annabi Yaquba cewa yake fasabarun mi jamil, zan yi haƙuri, kuma haƙuri mai kyau, haƙuri wanda babu ƙorafi a tare da shi. Wannan ita ce musulunci. Da haka mu musulmai ne, matsala in ta same mu, malamai mai da al'amarin mai zuwa ga Allah. Babu wanda zai iya yaye mana in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Idan abin alheri ya same mu, mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, domin shi ne Allah. Wannan shi ya bambanta mu da waɗanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba, shi bai yarda yana da Allah da zai yaye masa matsalolinsa ba. Mu da muke da musulmai, mun yarda muna da Allah wanda yana gafarta zunubi kuma yana yaye su a duk abin da yake mummuna ne. Wannan mun yarda da shi. Tunda ko mun yarda da shi, ya kamata mu ga abin a aikace a cikin al'amuranmu. Allah yake cewa lahum azabun fil hayatid dunya. Wa'annan mutanen suna da wata azaba wacce take za ta same su a rayuwar duniya. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala faɗa mana me zai samu kafare a nan. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa la yazalu allazina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'a. Yace in dai mutum kafiri ne, wallahi ba zai gushe ba akan aikin da ya aikata na kafirci, bala'i da fitintunu sai sun riƙa samun sa. To wannan azaba ce ta rayuwar duniya. A can Allah yake cewar za su samu ma'ishatan mai danka, man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk mutumin da ya kau da kai, ya ki bin gaskiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ce zai samu wata irin rayuwa, rayuwar mai kuncin gaske, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahi mutum zai samu wa zaqat alaihim al-ardu bima rahubat, duk da ƙasa tana da faɗi tana kuma da yalwa, wallahi mutum zai ji shi kamar a cikin kwalba yake. Al'umma suna sha'awarsa, amma shi kuma yana cewa wayyo Allah, wayyo Allahnsa ma ba a jinta, da ana jinta da wani ya tosaya masa. Yana yaƙi an ɗauka dariya yake yi, yana cikin tashin hankali kuma al'umma sun kasa fahimtarsa. Allah Ubangiji ya yi mana wannan bala'in duk inda muke cikinsa. Allah ce lahum azabun fil hayatid dunya, suna da wata azaba a rayuwar duniya, wal azabul akhirati ashaqqu, azabar lahira kuma tafi wannan tsanani da bala'i. Ita idan ka ce za a ɗauke ta a maka bayaninta, duniya ba komai ba ce. Yasa duk wata azaba ta duniya da ɗan adam yake kallanta, malam, ba ka iya juna ta da azabar lahira, domin azabar duniya faniya ce, tana karewa. Azabar lahira kuma dawwama ake a cikin ta har abada, ba ta iya tafiya. Wannan ita ce da kun ga kenan akwai bambanci. Shi yasa idan mutum yana mumuni kuma ya fahimci me ake kira musulunci, wallahi ya yarda ya juriya kowace irin azaba ce a duniya, domin ranar lahira kada Allah Ubangiji ya azabtar da shi. Shi yasa babu wani wahala da za ka shiga a duniya face ka yi amfani da wannan wahalar domin ka shiga aljanna. Idan Allah Ubangiji ya jarabe ka da talauci, ka roƙi Allah ya yi ma talauci, kuma ka yi haƙuri Akan yanayin da Allah ya ɗora maka. Ba a ce da kai wai shikenan ka yi haƙuri da talauci ka dawwama a ciki ba. Ka yi haƙuri, Allah ya yi ma talauci. Ka roƙi Allah, Allah ya yi ma talauci. Ka yi haƙurin bala'in talaucin da kake gani a jikinka kuma da yake damunka, kuma ka tashi ka yi aiki tukuru don ka fita daga cikin wannan mai talaucin. Amma fa ka fahimta, duk inda Allah ya barka haka Allah Ubangiji ya so ya ganka. Ba isa ka canza kaddara da Allah Tabaraka wa ta'ala rubuta maka ba. Shi yasa ka yarda da ita. Kar ka zan mugun mutum, kar ka zan wawa, kar ka zama kullum kana zargin mutane, kar ka zan kama hasadi, kullum aikin ka hasada, kar ka riƙa ganin kamar kowa baya son ka saboda kai Allah bai baka dukiya ba. Na sha faɗa, duk abin da kake kallo Allah bai baka ba, Allah ya baka abin da wani kuma yake kwaɗayi da kuma sha'awa, zai ce ina ma shi ne kai da kake da kaza ɗin nan. Kowane ɗan adam yana da wata baiwa tashi, kuma wannan baiwar iya tashi ce, baya juya ta da shi da wani ɗan adam a duniya, tashi ce shi kaɗai. Kai ma Allah Ubangiji ya maka wani abu, kana iya sanin wasu, wasu kuma sai ka tarar Allah Ubangiji bai sanar da kai ba, sai ka tarar ka zama kamar haka ɗin. Allah ya sa mu gane. Allah ce wal azabul akhirati ashaqqu, azaba ta lahira inji Allah Tabaraka wa ta'ala shine yafi kunci inji Allah. Tana da kunci, tana da bala'i da fitina. Ina kallon ko jiya mun yi bayani akan azabar lahira, wallahi ba abin da zaka so ba ne. Kada ka taɓa kwaɗayi a ce ka shiga wutar jahannama, wallahi tallahi ba abin da zaka yi ba ne. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Shi yasa malamai mu guji azabar lahira, ba abin yi ba ne. Wa ma lahum minallahi min waq. Allah ya ce daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala babu wanda ya isa ya tseratar da su, babu wanda zai kame su ya hana Allah Ubangiji ya masa azaba. Kun ga sabanin duniya, duniya duk azabar da kake ciki ai kana sa ran wata rana wala Allah zaka iya samun sauƙi. Idan yau kama ka aka yi a duniya, sai ka ce to ba maki wata rana yayanka ko ɗanka ko ƙaninka ko abokinka zai iya zama shugaban ƙasa ya ce ya yafe maka, ko kuma wani ɗan uwanka ko wanda kuke tare da shi zai iya zama chief justice ko na jiha ko na ƙasa gaba ɗaya ya ce ya cire ka. Amma idan ka shiga na lahira, wallahi ka shiga har abada. Idan prison kake a duniya, za ka iya samun wani a prison ɗin yana sassauta maka, yana tosaya maka, amma a lahira mala'ikan Allah baya tosayinka, domin shi dukan da zai ma shi ne bautarsa shi ga Allah. Da haka Allah Ubangiji ya sauke malamai, Allah kai ya sauke. Ina kallon abu ne wanda yake in mutum na da hankali ya faɗa kan gaskiya, ba abin da za mu yi sha'awa mutum ya shiga ciki ba ne. Allah ya sa duk wannan iyanan muke labarin, Allah ya sa ran tashin kiyama ba mu ma san ma me ya faru a wutar ba. Allah ya sa dukkaninmu muna gidan aljanna.